Tsira. Allahu akbar. Jahili, jahili, jahili shege ne. Wallahi jahili shege ne. Ka inna lillahi. Mutum da ka. Wato kenan duk masu taimako ɗin nan sai a daina musu wa'azi saboda suna taimakawa. Ko da sun keta shari'an Allah, ko da sun keta maganar manzon Allah, saboda taimakawan da suke yi. Ta wani malami ya ce aljahilu kafirun, wani kama cewa jahili kafiri ne. A nan garin ne, babban limamin garin nan, wallahi da ya zo, wato jahili dai baka mamaki. A'a, shin mushrikan Makka ba? To kai, kun san waye Abdullahi bin Jada'an? Judan. Waye sa Abdullahi bin Judan? Ka san shi? Waye shi? Wani mutum ne a zamanin jahiliya mai kuɗi, yana taimaka mutane sosai tun kafin a haifi manzon Allah. Sai Aisha matan maza ta ce, ya Rasulullah, wannan abin da yake yi zai amfane shi? Ya maza ce samu ta zai tafi, dan bai taba cewa la ilaha illallah ba. Ta ce wuta zai tafi. Sadaka, taimako a zamanin jahiliya tun ba kafin a haifi manzon Allah. Manzon Allah ma labarin sa yake samu. Manzon Allah ce yana wuta duk taimakon da yake. Daka duk taimakon da mutum zai yi in yana barna, dole a masa wa'azi, dole a gaya masa, kuma in bai bar wannan barna ba sai ta kai shi wuta, sai ta kai shi wuta. Kuma ma ina ne aka ce mace ta zo ta yi gwagwarmaya da maza don ta samu kuɗi, ta bar ɗakin mijinta ta zo ta taimaka? Kawo mana aya ko hadisin, kawo mana. Ce mace ta bar ɗakin mijinta ta je ta yi gwagwarmaya na demokuraɗiyya, yawon kamfe, ana kama hannunta, maza suna kama hannunta, tana kama hannun maza, ta je Abuja ta zauna cikin kafirai da musulmai tana magana a tsakaninsu don ta samu kuɗi ta zo ta taimaka. Kawo ayar, murakkabi. Kawo ayar, kawo hadisin, murakkabi. Jahili mai kare abincinsa, mara tsoron Allah, mara kunya. Kawo gurin. Ɗan tasha. Kawo gurin, kawo gurin. To ga Abdullahi bin Juda'an dai, abin da yake yi ya fita ciyarwa, ya fita komai, sai da sunansa ya shahara ƙasashen Larabawa. Manzo Allah ce yana wuta saboda bai bi shari'ar musulunci ba. Kai, shi za a bashi uzuri ma, kamar yadda wasu ke bada uzuri, ai ya zo ma kafin zuwa musulunci ne, a ce min ahlil fatara, amma manzo Allah ce yana wuta. To ya ga mutumin da musulunci ya zo aka gaya masa dokar musulunci ya ki kuma ba ya karya ta, shi wani uzuri da mu bashi? Shi ba musuluncin ya zo, an aiko annabin, an aiko annaba, an aiko manzanni, an kaba dokan, ya karyata ta, ya kibinta, ya bi demokuraɗiyya. Wani uzuri da ka bashi wannan? Shi wancan ka ce a wa makon namu azzubina hatta na ba'asar rasula, ka bashi wancan ko? To wannan fa ja'ar rasulu, wa qad ja'ar rasul, manzo ya zo. Wato kenan yanzu a jahilcin wannan jahilan kenan duk wani abin da shari'a yanzu ta hana, idan muka tashi abin da damu lura da wanda zai aikata wani abin da shari'a ta hana, wani aiki yake na alheri. In yana aiki na alheri sai kuɓutar da shi. Haka ne ko baka ba ne? Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka malam, ka je ka karanta maqasidu shari'a dan kari wa dan uwanka dan adam. To wannan matan ka je ka samu labarinta ya take, hatta gawawwaki waɗanda suka mutu sai da su gata. Amma ka zo na ka buɗe bakinka kana iyu, ana Allahu akbar, kana iyu, baka san ma me kake cewa ba. Kana zagi ta, kana cin mutuncinta. Inda za ku samu irin matan nan a Bauchi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ina ganin inda ka faɗi wannan a Bauchi kila sai an kusan karya ka.
To ai ni na wani wannan sama da wannan sau nawa ba zan iya adadi ba ma. Bai san Bauchi ba. A bai san Bauchi ba, ya ɗauka Adamawa ne.
Muna akwai malamai, kuma kafiri bai taɓa shugabancin Bauchi ba. A bai san Bauchi ba. Bai san Bauchi ba. A to na faɗa sama da haka. Sama da haka na faɗa sama sau ɗaya ba sau ɗaya ba ma. ‘Yan takara mata nawa suka zo guri na ma, na ce kar ku fito, ku ji tsoron Allah, Allah ya haramta. Suka ƙi ji, suka fito, kuma Allah ya kada su. To sai me kuma? Sai me? Kuma da kace wancan ina zaginta, aka zage ta, aka ce mata me? Da aka ce mata ba sa shugabanci, da aka ce ta daina kama hannun maza, maza su daina kama hannunta, har muka jawo hadisi manzo Allah, Aisha tace bai taba hannu da matar wani ba, manzon Allah bai taba hannu da matar wani ba. Har ma manzo Allah ya ce da ka taba matar da ba taka ba, gara ka taba garwashin wuta. To shine zagin? To in wannan ne an zaga. Ta daina fita ko ba himari, ta daina fita da gidan sauro. Ta daina fita da gidan sauro. Ai hijabi Qur'ani ne ya zo da shi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah ya ce ba za ka fara kafa masa doka, aka ce ka gaya wa matanka, ka gaya wa ƴaƴanka, ka gaya wa matan mu'minai su sa hijabi. To kaga da ita mu'mina ne da ta sa hijabi, to amma ita ta keta, ita yadda demokradiya ne. Kaji wannan shine zagin. Kaji zagin? Eh, kaji zagin. Jahili, kaji zagin ko baka ji ba? Allah ya umarni wa manzon Allah ya gaya wa matansa, ya gaya ma 'ya'yansa da sauran matan mu'minai su sa hijabi, amma ita ba ta sa hijabi, ta sa gidan sauro, ta yafa, tana ihu a tsakanin maza. Ta keta dokan Allah, ta keta manzon Allah, ba ta jin kunyan Allah, ba ta jin kunyan musulmai, ba ta jin kunyan manzon Allah, ba ta ji, saboda demokradiya ta rene ta. Ko ba demokradiya ba ne? Ta samu mugaye irin ku, kuma kun daure mata gindi da sunan malanta. Kuna ci da sunan malanta, kun ki ku gaya mata gaskiya, kun ki ku gaya mata gaskiya, kun ki ku gaya mata gaskiya, saboda tana ba ku kuɗi na haramu da ta zo ta samu ta hanyar haram. Takassub ne na haram. Haramun ne fitowar ta sanata ɗin ma ta je ta samu wannan kuɗin, haramun ne. Ta samu kuɗi ta hanyar haramun, ta zo ta baku, kun zama kamar Yahudawa. Haka Yahudawa suke a zamaninsu, talakawa su je samu kuɗi ta hanyar haramun, su ci su goge baki, malam ya ci shiruwa shiru. Haka suke yi, haka suke yi. Ka gaya mana kai jahili, a zamanin manzon Allah wace ce a majalisarsa? A yana da majalisa, wata mata ce a matansa ko a 'ya'yansa? Bayan ya mutu, Abubakar Siddiq a majalisarsa wace mata ce? Gaya mana sunanta, ko 'ya'yansa ko matansa, ko 'ya'yansa bai ko matansa bai. Bayan ya rasu, Umar da aka kashe shi, yana da majalisa, gaya mana wace ce 'yar majalisarsa, ko a 'ya'yansa ko a matansa ko a matan sauran sahabbai. Bayan ya mutu, Uthman bin Affan da ya zo yana da majalisa, wace mata ce a majalisarsa, ko matansa ko 'ya'yansa ko matan sahabbai? Gaya mana. Bayan an kashe Usman da Ali bin Abi Talib ya zo yana da majalisa, waye a majalisarsa, ko matansa ko 'ya'yansa ko matan sahabbai? Bayan shi ma an kashe shi, Ali bin Abi Talib yana kiran sallah, da ɗansa Hassan ya hau, yana da majalisa, waye a majalisarsa? Har tafi waye, wace mace ce ne? In baka gaya mana ba, ka tabbata jahili, fasiki, murakkabi, mara tsoron Allah. Yawa Allah ba ya tsoron Allah wannan. Kuma ba inda za ka je, Allah ba inda za ka je, don kana fito na fito da shari'a ne, kana fito na fito da shari'ar musulunci ne. Kuma wallahi in aka bi wannan ɗaya bayan ɗaya duk sai an rusa shari'ar musulunci da sunan darura, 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 darura. Ko ba da sunan darura ba? Ai na gaya maka, mai shan giya ma zai iya ce darura ne, mai zina ma zai ce darura ne, mai fashi ma zai ce darura ne, yan filafilai ma sun ce darura ce. Ko ba ka ba ne? Oh, darura ko darura. Ya kamata in karkare kafin ba ku daman tambaya da jawo ayoyi akan tambayan da ya yi, cewa wani ya yi bidiyo in gaya masa wani abu ne ya fi ciyarwa, wani abu ne ya fi taimakawa, wai ko a maganan manzon Allah ko maganan Allah. To, na farko dama mun gaya maka cewa shine at-tauhid. Tauhid kuma huwa ifradullahi bil ibada.
Kadaita Allah da bauta. Allah ya ce wa'budullaha, ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kar ku hada Allah da wani. Sai yasa shirka Allah ce bai gafartawa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya gafarta, ba gafarta ma duk wanda ya hada shirka da shi. Allah ya haramta shiga aljanna. Sai yasa malamai suke cewa kullul awamiri, kullul awamiri, dukkan wani umarni, allati amara Allahu biha kulliha, duk wani umarni da Allah ya umarni da shi, ba da tauhidi, yana zuwa bayan tauhidi ne. Duk wani umarni da Allah ya a duniya cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ko na kyauta ko na abu, to yana zuwa bayan tauhidi ne. Domin ba kyautata da ta wuce ka kadaita Allah da bauta, babu shi. Shi wancan jahili bai sani ba, bai sani ba. Shi a wurinsa mace ta je ta nemo kuɗi ta hanyar haramun, ta zo tana rabawa saboda ta yi promoting ɗin siyasanta, shi ya fi a wurinsa. Ko ba haka ba ne? Don ta yi promoting ɗin siyasanta shi ya fi. Ta yi ma tana shirka, ta yi yana shirka, ta yi ana shirka a garinsu, bai ce komai ba, amma da ya ji a taɓa abincinsu, demokuraɗiyya, kaga ya fito ai. Yi sai Allah ce wabil walidaini ihsana, iyaye kyautata musu. Kaga mafi girman al'amari bayan bauta ma Allah shi kadai shine kyautata ma iyaye. To abin da take bai kai kyautata ma iyaye ba ma, bai kai ba, bai kai ba. Yawa kai in ka bi ta wannan aya din zaka jin take maganan marayu, zulqurba, me shine ma ke kiranta al-huquq al-ashara, wacce ke da haƙoƙi guda 10, ɗaya ba ɗaya da ta ambata. Kuma duk wanda aka ambata, to na farko yafi na biyun muhimmanci. Na farko yafi menene? Allah sake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Sai sake cewa wa bil walidaini ihsana. Allah yayi hukunci, ya hukunta, yayi umarni kar a bauta ma kowa sai Allah. Kaji tauhidi. Kai malamai suka ce algayatu allati min ajaliha khuliqal khalqa ko khalaqa Allahu al-khalqa hiya al-ibada, at-tauhid. Hikiman da Allah ya halicci dukkan halitta shine don a kadaita shi, don a bauta masa. Ai mun ja ayan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ce ban halicci da mutum da don su bauta mini ba. A bauta Allah kuma sai da menene? Sai da tauhidi, sai da tauhidi. Sai sa Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudallaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ce kowace al'umma tun daga annabi Adam har zuwa kan manzon Allah, kowace al'umma an aika mata manzo. Manzo in yaji abin da ke bada muhimmanci sai ce menene? Ani ibudallaha wajtanibu at-taghut. Ku bauta ma Allah, ku nisanci gumaka. Kaji abu mafi muhimmanci. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Kaji Luqman hikima abin da ke ga ma ɗansa. Ba cewa ka je ka ciyar ka iya sani ba, ba shi bane. Sai zaki cewa abin da ka fara karantar da 'ya'yanka da sauran al'umma tauhidi. Ba ka samun ceto sai da tauhidi, ba ka samun tsira sai da tauhidi, ba ka samun gafara sai da tauhidi, ba ka shiga aljanna sai da tauhidi. Sai sa na ce maka da za ka bauta ma Allah da tauhidi har ka mutu baka ba da sadaka ba, har ka mutu baka ciyar da wani ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa za ka je aljanna. Kai kuma ka fito ka ce billahi alladhi la ilaha illa huwa mutum zai je aljanna ko bai tauhidi ba in ya ciyar kawai. Ka fito kai wannan rantsuwa, ka fito kai ka rantse da Allah don mu gane muhimmancin abin da ka faɗa. Ka ce ai har matattu tana zama musu gata. Wanda shin wai wanda ya aikin haji da kuɗin haramun, lokacin da yake cewa labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mai mala'iku suke faɗa? La labbaika wala sa'adaika liman hajja bi malin haram. Ga wanda ya aikin haji da kuɗin haram, ya same ta ba ta hanyar da shari'a ta yadda ba, sai su ce a'a, baka amsa ma Allah ba, baka amsa ba, baka amsa ba har yanzu. Lokacin da yake cewa labbaik Allahumma labbaik, Allah mun amsa maka, mun sake amsa maka, sai Allah ce kai baka amsa ba har yanzu, saboda dukiyan haramun ne. Kai murakkabi, kaji murakkabi dan Adamawa, kana ji na? Kaji da wato kasan ya ɓoye sunansa ne, bai ma faɗi sunansa ba. Wakilin shaidan ne kaga waɗi, wallahi wakilin shaidan ne, wakilin shaidan wallahi kuwa, mai rusa shari'a. Akwai abin ta faɗa wajen ta ce kar ku kawo mana addini, kar ku kawo mana menene al'ada. Sai ta je ta cuɗanya al'ada da addini. To ita ke karewa. Ka san wani ya tabbata wakilin shaidan ko? Wakilin shaidan ne. Mutumin da ya ce kar a kawo masa addini musulmi ne? Mutumin da ya ce kar a kawo masa addini a siyasarsa, don Allah musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Don musulmi duk inda yake na tare da addininsa. Duk inda yake, duk inda musulmi yake na tare da addininsa, ko a daji, ko a gida, ko a ofis, ko a kasuwa, ko a ina, inda musulmi ne yana tare da addininsa kuma yana kula da shi. Ba zai dai buɗi bakin sai ce kar a kawo shi ba. Ah, to ba kawo addini ba, me da kawo? Me ka zo yi duniya? Me muka zo yi duniya? Addini. Kuma har mu samu wani abu da za mu ce kar a kawo mana shi? Mu samu wani abu? Jahili bai ji daɗi ba. Ina ta maimaita wannan kalma, jahili bai ji daɗi ba. Wallahi jahili dai kalman kafirci bai sani ba. Wallahi kafir jahili dai kafirta bai sani ba. Kar a kawo addini. Wato kenan ma kaga yanzu ita wurinta da al'ada da addini ɗaya suke. A ita a dama magana take karewa mana, ai magana ta yake karewa. Eh, ah, to a jahilai za su zaɓe ta, waɗanda ba su addini a gaba ba, waɗanda ba su addini a gaba za su zaɓe ta. Jahilai su zaɓe ta, wadda su duniya ne, ba suna kallon mai Allah ya ce ba, ba suna kallon mai manzo Allah ya ce ba, su duniya ne. A ƙasar nan ma akwai lokacin da Obasanjo ya fito aka ce Najeriya sai mai fitsari a tsaye, ko ba ka suka faɗa ba? A gaban mu yaran mu suke faɗa Najeriya sai mai fitsari a tsaye, kuma sun zaɓe shi. Haka suka faɗa, sai ce Najeriya sai mai fitsari a tsaye, saboda an ɗan ba su, ko ba ka ba ne? An ɗan ba su na ce fa ne. A nan Sokoto yanzu na ji wai wani sunansa Aminu Umar, wai har takara yake a ƙarƙashin Peter Obi. Peter Obi ba, Peter Obi wadda su Peter Obi su suka kashe Sardauna, suka masa kisan gilla da matarsa. Shine wai har a samu ɗan Sokoto da ya Peter Obi, ɗan Sokoto ba, har zai shiga siyasar Peter Obi, ɗan Sokoto, ɗan Sokoto su suka kashe Sardauna fa. A wakata wani suka yi masa gunduwa gunduwa da shi, kisan walakanci. Wai har musulmin Sokoto ya manta da wannan, wai shine zai shiga wai da tare da Peter Obi a siyasance. Musulmanmu suna da abun haushi, Allah suna da abun haushi, Allah suna da abun haushi, amma za su haɗu da Allah. Allahul musta'an. Ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Aka ce manzo Allah ga ya musu, ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta a gare ku. Shine menene? Allah tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa Allah da wani. Bi ma'ana me kenan? Ku kadaita shi. Iyaye fa ihsana, a kyautata musu. Kaji abin da yafi komai, abin da yafi komai tauhidi, nisantan shirka.
Ba ji a samu kuɗi ta hanyar haramu a zo ana rabawa ba. Ba shi ne ba ne. Allah ba shi ne ba ne. Kafirai ma suna kyautatawa. Kai, wasu kafirai ma sun fi musulmin. Shugabannin Amerika suna sata dukiyar al'umma? Na Ingila ka taɓa an kama su da sata? Me suke wa mutanensu? Aiki. To me bambanci ku da shi? Bambancin ku da shi din ba ku son sa. Bambancin ɗaya ne, ku kuma ba ku son sa. Shine menene? Tauhidi. Kada ta Allah ta ku ba ku son sa. Ba ku son sa. Mai kira ga tauhidi ma abokin gaban ku ne. Mai ci abi shari'a ma abokin gaban ku ne. Mai ci abi sunna ma abokin gaban ku ne. Ku dai abi demokradiyya, demokradiyya, addinin yammacin duniya. Allah, Allah, Allah ka shirye mu shirin addini. At-tauhid shartun liqabul ibada wa shartun liwujud al-maghfira. Tauhidi shine sharadin a karɓi a maka gafara. Wallahi baka da tauhidi baka ba gafara. Amma duk abin da kai in dai akwai tauhidi, wallahi ko ka shiga wuta zaka fita. Ko ka shiga wuta sai ka fita in dai ka mutu da tauhidi. To kai dan adama ka ji abin da yafi komai muhimmanci, tauhidi. Shine sharadin a karɓi ibadanka, shine sharadin a maka gafara, shine sharadin ma ka samu ceton manzon Allah. Dan manzon Allah baya ceton kafirai. Ko manzon Allah na ceton kafirai? A'a, a'a. Eh, Allah baya ceton kafirai marasa tauhidi. Yawa. Kuma tauhidi shike yanta bawa. At-tauhid yuharriru al-abda min riqqil ibad. Tauhidi shi ke ‘yantar da kai daga ka zama bayan mutane ka koma zuwa ga bawan Allah. Sai tauhidi. Yanzu duka mu na mu ‘ya'ya ne. Wa muke bauta kawai? Allah. Ba ma bautan demokuraɗiyya, ba ma bautan shehunai, ko mu gane ba ne? Ba ma bautan a'imma. Wa muke bauta ma? Na shi kaɗai. Da haka mu ‘ya'yaye ne, mu ‘ya'yaye ne. Yawa. Kai, at-tauhidu huwa ad-dinu. Tauhidi shine addini ma gabaki ɗayansa. In babu tauhidi babu addini. Ko baka ji ba? At-tauhidu huwa ad-dinu kullu. Tauhidi shine addini gabaki ɗaya. Sallah in ba tauhidi banza ce. Azumi in babu tauhidi banza ne. Haji in babu tauhidi banza ne. Ba zai maka amfanin komai ba. Ba zai maka amfanin komai ba. Sai sa ake cewa kowane mai kira wajibinsa ne ya ba da muhimmanci ga tauhidi. Lokacin da manzo Allah aiki Mu'azu ibn Jabal zuwa ga ƙasar Yaman, manzo Allah sai ya ce masa falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ce in ka ji abin da zaka fara kiran su shine su kadaita Allah da bauta, tauhidi kenan. Tauhidi kuma shine ma haƙƙin Allah akan bayi, kadaita shi da bauta. To amma shi wancan ina bai sani ba, shi bai sani ba, shi bai sani ba. Saboda hakan nan mace ta zama dibti gwamna haramun ne, mace ta zama gwamna haramun ne, mace zama 'yar majalisa ko na jiha ko na tarayya haramun ne, mace ta zama chairman haramun ne, mace zama sarkin gari haramun ne, mace ta zama dagaci a anguwa ko mai anguwa haramun ne. Wanda ya ji haushi ya mutu, mun faɗa, ko kuma ya rataye kansa, mun faɗa ƙarara, ba zigza ba lafuwar dauran, ƙarara haramun ne. Ko muna da ayoyi, muna da hadisai a kai. Lan yuflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk wanda suka shugabantar da mace ba su ba ci gaba. Kun ga wannan murakkabin ba dan ya san kissan Bilkisu da suke kawo na mata raga-raga ba, da shi ma ya kawo ta.
To ya san na wautar da masu kawo ta, an toshe kafan, sai za ka ga ya kame kame, ya rasa ayar da zai kawo, da ita zai kawo, da ita zai kawo. Ce ai Bilkisu ma ai ta yi shugabanci. To Bilkisu ta yi shugabanci lokacin tana kafira ce. Da ta musulunta, Annabi Sulaiman ya aure ta, ba wanda ya sake ganin ta. Kai ma in takunta musulunta sai a daina ganin ta. Ta yi koyi da Bilkisu din, sai a daina ganin ta. Ba zuwa majalisa, ba zuwa kamfe, ta koma gidan mijinta. In tana da 'ya'ya ta yi renonsu, in ba ta da 'ya'ya ta yi renon mijinta. Ta so sa masa kai ya fi mata lada. Ya fi wannan demokuraɗiyya ɗin, ya fi wannan kallabi tsakanin rauna ɗin. Kallabi tsakanin rauna wuta yake kaiwa, wallahi wuta zai kai ta wuta. Dan daga farkon ta mutu a ce mata ba miki wa'azi ba ne, mai wa'azi bai zo ba, alam ya tukum nazir, mai gargaɗi bai zo ba, su Idrisu ba su zo ba, Idrisu Bauchi ba su zo ba, ba su miki gargaɗi ba. Qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Da bakinta za ta fara ce a mai gargaɗi ya zo, Idrisu ya zo, muka ce ƙarya kake yi, shugabancin mata halal ne, dan haka na yi. Allah da a tambaye ta tun da a tambaye ta kabari, sai Idris ba su zo ba, suka ce miki shugabancin mata haramun ne, ce sun zo, me yasa baki karɓa ba? A girman kai ne da ji da adawa da son duniya. Ta shike wuta wuta ko kuwa son duniya hujja ne, neman mukami hujja ne, taurin kai hujja ne, shine dai samu a daɗa mutum azaba. Shine dai samu. Mun muku gargaɗi, mun faɗa a fili, mun jawo aya, mun jawo hadisai, mun kawo tarihi. To me ya rage kuma? Me tsoron Allah sai bi. An ce a sa hijabi, an ce a gaya matan mumine, in ke mumina ne ki sa hijabi, in fa ke mumina ne. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai, in ke mumina ne ki sa hijabi, ki zauna a gida, wa karna fi biyutikunna. Ta ma duk ta bujire, ta yi tawaye saboda son duniya, son mulki, saboda wannan wakilin shedan ne suna daure mata gindi. Wannan wakilan shedan ne, da wakilan shedan ne su suke daure mata gindi, saboda dan abin da za ta ba sun ki gaya mata gaskiya, saboda abin da ba su, ai tana kyautatawa, ai tana taimako har matattu. Oh, wannan shine hujjar ta saba wa Allah ko? Shine ta saba ma Allah, ta je tana daga hannun maza. Kun san wannan? Haka ta daga hannun, kun san ni na gani bidiyo ai, tana daga hannun wani namiji dan majalisa, ita takarar gwamnati ko dan takarar majalisa, tana daga shi a cikin jama'a. Ba ta kunyan Allah, ba ta kunyan manzon Allah, ba ta kunyan sauran musulmi, ita kan duk ta keta wannan doka. Kuma mu ja baki mu shiru, muna kallo ana keta shari'a, ana saboda muna jin tsoron ku, ko ƴan iska kar ku zage mu ko? Ai kusan yanzu wallahi saboda waɗannan ƴan iska ma kiran masu fitowa su yi zage, su yi bakar magana, shi hana malamai da yawa magana, suka je baki suka yi shiru saboda tsoron maganar su. Don ni ma fa bana tsoron zagi ne fa. Wallahi yawan malamai sun san gaskiya, sun yi shiru ne saboda tsoron waɗannan 'yan iska, kan su fito su aibanta su, kan su fito su zage su, suka yi baki suka yi gom. To amma kuma za su haɗu da azaban Allah. Eh, ku ji tsoron zagin 'yan iska, ku ji tsoron zagin 'yan fim, ku ji tsoron zagin 'yan drama, ku ji tsoron zagin 'yan demokuraɗiyya, ku ji tsoron zagin 'yan mata su yi mulki, su mulki maza. Ku yi shirin. Allah yana inna rabbaka labil mirsad, Allah yana nan a madakata yana jira. Mala'ika mutuwa zai jira maka ko yau ko gobe. Mala'ika mutuwa yana nan, yana nan, wallahi yana jira. To time din da aka baka ai minti ɗayan ya wuce kana kusa, awa ɗayan ta wuce kusa kake da kabari. Har ka gama awoyinka da mintocinka da daƙiƙanka rif, shikenan mala'ika kuma ya ɗauka. Shikenan wannan shegiyar duniya ka batta, ba dawowa kuma, haihata haihata. Daga lokacin kuma da kai sai aikinka. In demokuraɗiyya ne ita za ta zauna da kai a kabarinka. Eh, tana baka tsoro. In sallah ne da tauhidi kuma shi zai zauna da kai. A halicce kyakkyawan halitta yana ta ka hira. Haka manzon Allah ya faɗa. Ku yi ta yi, ku zage mu, ku ci mutuncinmu. Yawwa, ku ci mutuncinmu, ku zage mu, duk mun ɗauka. Wala ni kan na ɗauka, wallahi duk na ɗauka ne.
Sai sa ni zagi bai taɓa girgiza ni ba, ni ƙara mun ƙwazo ma yake in gane cewa eh, akan gaskiya nake. Domin in kai wa'azi ka ji fasiki bai zage ka ba, bincika wa'azin da kai, anya baka ɗan yi wani kwane-kwane ba, ka fito straight forward, ka gaya masa gaskiya, ka gaya masa sana'arsa haramun ne, abincinsa haramun ne, ka gaya masa haka, ka ga bai zage ka ba, ka iya wannan? To, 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 yawa. Annabawan Allah, manzannin Allah, in dai za mu yi kira zuwa ga abin da suka kira, to ramin da suka fada sai mun fada, kututturan da suka yi tuntuɓe da shi sai mun ji tuntuɓe da shi, ƙayar da suka taka sai mun taka, jifan da aka yi musu sai an mana, zagin da aka yi musu sai an mana, izgilin da aka yi musu sai an mana. In ba a mana ba, ƙarya muke, wallahi tallahi ƙarya muke. Domin duk hikimanmu da iya wa'azinmu ba mu kama kafansu ba 1 bisa 100. Wa kai manzo Allah hikima? An bashi a Makka, ba a kore shi ba? Da ma ya gudu ya je can sun bashi, ba su bi shi ba? Bai da hikima ne? Bai da ilimi ne? Ha, sunna ce ta mujrimai zagin masu wa'azi, walakanta, sunnar su ce, ko ba gane ba ne? Sunna ce ta mujrimai, makiya gaskiya ne. Su abincin su suke karewa, sana'a suke karewa, mu kuma tauhidi muke karewa, aqida muke karewa, shari'a muke karewa, sunna muke karewa. Ya za mu yi mu daidai da su? Ya da mu yi mu daidaita da su? Ba za mu daidaita ba. Ko mun so ƙarya muke yi, ba za ta yi tafiyan, ba za ta yi ba. Kishiyan juna ne. Su maƙiyanmu ne, mu maƙiyansu ne. Wala duk maƙiyin shari'a mu maƙiyanmu ne. Duk mai so a yi shari'a ko maƙiyan mujrimai ne, fasikai ne, ko ba gane ba ne? Yawwa. Saboda haka nan kar ku damu. Allah wallahi wannan bai kai mu masa martani ba, amma saboda gudun kada jahilai su rudu da maganarsa, wanda magana da babu aya babu hadisi, tashanci ne kawai, kare abincinsa yake yi, yana kare kafurcin yammacin duniya ne, kafurcin demokuraɗiyya yake karewa, ba shari'ar manzon Allah ba. Sai sa ya kasa kawo hadisi, ba Qur'ani yake karewa ba, sai sa ya kasa kawo ko aya ɗaya, ba addinin magabata ke karewa, sai sa ya kasa kawo ko salafu salih ɗaya, yayi tashancin sa ya wuce. Bismillah malam.
Akarmakallahu, ɗaliban wannan majalisar ne suke so su ba shi wani assignment zuwa ranar zaɓen gwamna.
To wai ka ji ɗaliban nan majalisar ne suke so su ba shi wani assignment kafin zuwa ranar zaɓen gwamna.
Assignment shi ne.
Assignment shi ne.
Ya kawo mana hadisi guda ɗaya tal.
Ya kawo hadisi guda ɗaya tal.
Wanda ya halatta shugabancin ya mace.
Wanda ya halatta shugabancin ya mace.
Mu kuma da mu ba shi miliyan 20.
Da ba shi miliyan 20.
Da gida mai ɗaki 5 a Abuja.
Da gida mai ɗaki 5 a Abuja. Ai ba dai kawo ba kai. Ku sai ai ba dai kawo ba ba. Ina dai kawo. Ina dai kawo. A ba. Ina. Ina. Ai har ya mutu ba dai ci wannan kuɗin ba. In yadda ba dai ci ba, to manzo Allah yana warware kansa ne? Nan ya hana, can ya ce kuma ku yi? Ai Allah baya haka. Manzo Allah baya warware kansa. Manzo Allah baya naƙadin kansa. Allah baya naƙadin kansa. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce. In ya ce a bari to a bari. In ya ce a yi to a yi. An gane wannan? Amma manzo Allah ce mutanen da suka shugabantar da mace ba za su rabauta ba, kuma a samu wani hadisi da zai ce ku shugabantar da ita? Ai kaga wannan musahili ne. Ba zai yiwu ba. Gairu maqul, hankali ma ba zai kama ba. Eh, ina zuwa dan zo. Alaikum salam.
Wani bidiyon ta da na gani.
Eh, amma dai tambayan ka ta dace da abin da muke kai, kar ka je kamar tambaya wajen topic.
Ake ma tambaya wani ɗan jarida.
Eh, ake yi wa tambaya.
Ita matar.
Ita matar.
Akan cewa addinin ki bai hana ki ba.
Addinin ki bai hana ki ba?
To ita ce akwai babban malami.
Akwai babban malami.
Ya Bauchi.
Eh.
Ya ce mata.
Ya ce mata.
Halal ne.
Allah. Ha to, in ta ce rasul jarima ya ce mata halal ne, to abun mamaki ne? A saurara ka ji, Allah ka saurara. Radda na yi huɗu ba. Sako na wurin wa na ce? Wurin wa na ce? Malaman sunna. Na ce bana yi da malaman bid'a. Malaman bid'a dillalan sharri ne. Filafilai ɗin nan waye halatta? Kada kada waye halatta? Waƙe waƙe waye halatta? Drama waye halatta? Shugaban mace waye halatta? Su. Dan rasul jarima ya ce mata halal ne, wannan abu mamaki ne?
Mutumin da ya halatta satan kuɗin gwamnati ma, ya ce mutum in gwamna ya saci kuɗin gwamnati kamar ɗa ne ya saci kuɗin ubansa, ko ba ka yi ba da fatawar ba? Haka ya faɗa. Su inda ka ba su babu wani haramu, inda za ka ba su ba wani haramu. In baka ba su ba shi na su fito su zagi uwarka, su zagi ubanka. Ma'azu da bai ba su ba, wasu suka zage shi ba, ya fito ya zage shi a cikin babiya da idan ma kai haka, har mahaifiyar Ma'azu ya zaga da ba ba su ba. A to kuma wannan rasar jarima kuma abin mamaki ne wannan.
Sai na biyu.
Na'am.
Akwai Ibrahim Salim.
Eh.
Duniya ya san malamin hadisi ne.
Eh.
Kuma ta samu fatawa daga wajensa ya halatta shi.
Ai, to da Sharif Saleh da wannan mai bambanci? Duba su waye bane, bayan dariƙa bane. A nan Adamawa ma akwai malamin ɗariƙan da aka nuno mun shi, shi ma ce mata ya ce halal ne ta yi. Ah, to dama ai dan juma ne dan jummai, kuma dama abin da take so ne. To tunda abin take so ta samu muggan malamai sun halatta mata, ina ruwanta da na malaman sunna? Ina ruwanta? Kai ko ba su halatta mata ba za ta yi, ko ba su halatta mata za ta yi. Matar da ta zo wurina na ce mata haramun ne ki fito, ba ta fito ba? Ai ta fito tunda tana so. Su wai musulmin wannan zamani da ire-irensu, halal shine abin da suke so, haram shine abin da ba sa so. Abin da ba sa so shine haramun, abin da suke so ko da haramun ne a shari'a su wurin su menene? Halal ne. Saboda menene? Karancin tsoron Allah. Demokradiyya ta halatta musu. To da kar ka yi mamakin wannan. Malamin bidiya su suke halatta musu duk abubuwan da suke kai, hatta wannan gelen da suke sakawa, su suka halatta mu tafiya da gele, su ne suka kira hijabi ma suka ce kabido ne. Ka san kabido shine wani rigan ciyawa da Filani suke sakawa a bayan, shine kabido. Suka ɓaci hijabi. Haka malamin bidiya wannan dillalan shari ne. Sai sa saƙon da na aika ma Adama, na ce malamin suna in akwai su. Ni ba ina magana da malamin bidiya ba ne. Malamin bidiya mu a wurin mu condemn ne, wakili ne na shedan. In malami ya cika malamin dan bidi'a, shedan ma dan rikon jakansa ne in za a tafi wani guri. To shine kuma zaka kana maganar su. Ah, da Allah malam, malam to.
To aka maka Allah.
Eh.
Wannan mutum bayan yana kare abincinsa,
Bayan yana kare abincinsa,
to yana wakiltar wata ƙungiya ne.
Yana wakiltar wata ƙungiya ce ta Yahudawa.
Ni a matsayina da na fito da shugaba a wata jam'iyya.
Kai da ka fito a shugaba wata jam'iyya.
Ranar 14 ga watan 6.
Ranar 14 ga watan 6.
Akwai DEC.
Akwai DEC.
Yawa, su wakilai ne na wasu NGOs.
Wakilai na wasu NGOs.
Sun kira mu shugabannin jam'iyya.
Sun kira ku shugabannin jam'iyya.
Cewa
Cewa
wace gudunmuwa za mu bayar mata su zama shugabanni.
Wace gudunmawa za ku bayar mata su ga shugabanni?
Abun mamaki malam.
A dakata, dakata. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, kun ga abin da ya faɗan nan, wallahi haka yake. Kun san dalili? Idan kuka bi dukkan fati ɗin nan a shekarun baya, sai da aka tilasta wa shugabannin fatin cewa idan mace za ta sayi fom ma a bata kyauta, a bata kyauta. Kun ji? Don menene? A karfa musu gwiwa. Suka ce kai, a tilasta wa majalisar dokoki ma ta tarayyar Najeriya a ba da aƙalla 15, kashi 35 na mata ne, ba ma sai an zaɓe su ba, na mukamai kawai a wurin. Kuma wallahi Yahudawa ne, wallahi tala Yahudawa ne. Sai yasa malam maganan ka gaskiya ne, Yahudawa suke ma aiki. Karisa.
Abun mamaki malam.
Eh.
Sun gayyaci masu sarauta.
Kai ka juya ta can mana kai. Eh, na'am, je ka. Sun gayyaci masu sarauta ma.
Da wasu malaman bidi'a.
Da wasu malaman bid'a. Dama su ne abokan aikin su ai.
In na faɗi sunansu za a sha mamaki.
Eh, kar ka faɗa.
Sai dinga kame kame, ai Barkisu ta yi kaza.
Barkisu ta yi kaza. Yawwa.
Mai sarauta.
Shi wannan mai sarauta.
Sai yake cewa ai shi bai san mata suna da tunani da basira da za su shugabanci ba.
Ai shi Bai san mata suna da tunani da basira za su shugabanci.
Abinci a gidansa ana batawa.
Sai da mene?
In ya sai abinci a
In ya sai abinci a gidansa ana batawa.
Sai ya ɗauki wata ƴa daga cikin ƴaƴansa.
Sai ya ɗauki wata ƴa da cikin ƴaƴansa.
Komai a hannunta.
Ya danka mata komai a hannunta.
Sai gidansa ya tafi kiliya.
Sai gidansa ya tafi kiliya. Yawwa.
Yana gama wannan maganar, akwai wani dattijo.
Kun gani? Wato kenan kaga maza ɗin su zaman su a gidan bai sa gidansa ya zama kiliya ba, sai da ya ɗauka biyo mace. Sarkin gargajiya, sarkin gargajiya.
Akwai wani dattijo.
Wani dattijo.
Ban san wace ƙungiya
Ba ka san wace ƙungiya ke wakilta ba.
Ko jam'iyya.
Ko jam'iyya ba.
An ba mu 20,000 20.
An ba ku 20,000 20.
Da take away.
Da take away. Da lemo da ruwa.
Wallahi malam, ya ɗauki da kuɗin.
Ya ɗauki da kuɗin.
Da abincin.
Da abincin.
Ya watsar.
Ya watsar.
Ya ce ya Za ku tara mu kuna nuna mana mu bi abin da Ubangiji da manzansa suka haramta?
Yawwa, yaya za ku tara mu, ku sa mu mu fifita abin da Allah da manzon suka haramta, mu fifita shi, wato mulkin mace kenan. Ku ɗauki wannan ku ba mu.
15 ga watan 7.
15 ga watan 7.
Kira mu irin wannan taro.
Suka sake kiran ku irin wannan taro, su wakilan Yahudawan.
A Gombe.
A Gombe.
Ka san za su kira ku, ba za su gaya muku wani fata.
A ba su gaya mu, a ba su gaya mu, ba topic ma ai, ba topic.
Akwai zonal woman.
Ba agenda, sai su kira ku.
Zonal woman leader na PDP.
Zonal abina menene, women leader na PDP, a yanzu ta miƙe.
Ce zan gaya mana gaskiya.
Zan gaya mana gaskiya. Ita mace ce.
Ta ce na yi kwamishina zamanin ɗan Kwambo.
Ta yi kwamishin a zamanin ɗan Kwambo.
Amma na mata.
Amma na mata.
Amma farko ya kira ta ne zai ba ta kwamishinan ilimi.
Amma da ya kira ta ne dai ba ta kwamishinan ilimi.
Ba zan iya ba.
Ta ce masa ba za ta iya ba.
Ta ce mata me dalili ai kina.
Ya ce mata me dalili ai kina abin nan, kina da ilimi.
Ta ce ni musulma ne.
Ita ce ita musulma ce.
Siyasa da nake haramun ne.
Ta ce ta da siyasa ta yi ma haramun ne. To ka ji ko?
Amma idan aka bani kwamishina na mata.
Amma ka ba ta kwamishina na mata.
Mu'amala ta mata ne.
Idan da zo mu'amalarsa da mata kawai da ta yi.
Ta ce to ku daina yaudarar kanku.
Ku daina yaudaran kanku. Eh.
Mu cire maganar, in ma mun cire maganar addini, mun san abin da za mu iya.
Yawwa, yawwa.
Da al'ada sun hana mu shugabanci. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka wannan
Kun ji wannan matar ko? Kaga ita ai dama dama ta yadda haramun ne, har ma take so a bata wadda ta hulɗa da ƴan uwanta mata. Kaga ai da dama dama, kaga ai da dama dama. Amma ita tsagera, a'a kai, kun sani, a kun san wani munin abin da yake faruwa, ko ila ko ba ku sani ba. Wato idan wani abu na haramun ne kake kare shi da ƙarya da gaskiya, to ba kana son ka ce halal ne. Daga kace halal ne kuma ka zama kafiri, ko baka aikata shi ba. In abu haram ne, ko baka aikata shi ba, kace halal ne, ka zama kafiri. Yanzu ɗauki zina, zinanci haramun ne, to ko baka yi zina ba sai kace zina halal ne, ka zama kafiri, addinin ka ya rushe. Shan giya haramun ne, ko baka sha ba sai kace shan giya halal ne, ka zama kafiri. Ko gane ba ne? Shugabancin mace haramun ne, ko baki yi ba, in kika ce halal ne, kin zama kafira. Kai da ka goyi bayan ta ka zama kafiri. Ya kamata mu san wani yana babi na ridda. Ku shiga taitayinku. Abu haram ka bar shi a haramun ɗinsa, in ma za ka yi, ka yi da haramun ne, amma kar ka kare shi. In ka ce za ka kare, Allah ba zai barka ba. Duk masu kare ƙarya Allah baya bar su, amma da suke aikatawa suka ja bakin suka yi shiru, Allah ya ka musu jinkiri. Amma wanda ya fito na fito dai kare, Allah bai barinsa. Wannan ku karanta tarihi. Yawwa, Allah ya saka, Allah ya saka.
Ƙungiyar da yake magana.
Ƙungiyar da ke Eh.
Center. DEC.
DEC.
Ta DEC ɗin nan, Development Exchange Center da sunanta.
Development Exchange Center, ƙungiya ce ta Yahudawa.
Faransa ce ta kafa ta.
Faransa ce ta kafa ta.
Kuma duk ba ta dealing da kowa da mata.
Banda mata, ba ta dealing da kowa he mata yawanci.
Sai mata. Kuma su ita ce sa su ƙungiya ƙungiya.
Ita ke sa su ƙungiya ƙungiya, tana cusa musu wannan. Dan idan aka cusa mata kin shari'a, to shikenan yanzu su sun futa yaƙi da mu, yaƙin ya koma tsakanin mu da matanmu da 'ya'yanmu mata. Ko gane sharrin suka kullo mana shine ba kowa yake fahimtar wannan ba. Wani yaƙi ne yanzu aka bullo mana da shi, mai zama yaƙin cikin gida. Kai da matarka, kana ce kar ta fita, tana ce sai ta fita. Karki sana'a, tana ce sai ta yi sana'a. Karki demokuraɗiyya, tana ce sai ta yi. Wallahi wannan idan in ka ta bashin banki baka sani ba ma, za ta je ta nema. Wallahi wannan ƙungiya ta DEC ɗin ta Yahudawa ce, Faransa ne ta kafa ta. Ta Yahudawa ce, tana nan tana aiki, tana aiki. To irin su sune suke ce a fito da mata su yi shugabanci. Don ita Faransa idan aka ce mace ta bar gidan mijinta ta fito, to alhamdulillah ta zama tawa, ta zama tasu, ta fita cikin shari'a, ta fita cikin shari'ar musulunci, to ta zama tasu. Kun gane ko gane ba ne? Da haka ƙungiyar DEC ɗin ta Yahudawa ne. Duk malamin da kaga ke goyon bayan mata su yi mulki, to dan wannan ƙungiyar ne, dan DEC ne, ba Faranshe ne, ba Yahude ne. Yawa.
Can sarki nan da ya magana. Wanda ya ce ya sa yarsa.
Kun ga interfaith ita take daure musu gindi ma, interfaith a mai da addini ɗaya, da Kiristanci da Musulunci duk ɗaya suke. Wannan ƙungiyar ce ne ya gaya mini. Na'am.
Inda ina wurin.
Da kana gurin.
Sai mutum da sarki.
Kai miti da sarki ya ce yarsa.
Ya sa ta a
Ta kula da abinci, sai gidansa ya zauna lafiya.
Ya sauka ne ba ta mulki.
Eh?
Ya sauka ya ba ta mulkin mana.
Yawwa, kaji da ya ce to ai ranka daɗe, yanzu sai ka sauka ka bata mulkin dan mutane ma su samu jin daɗi da walwala, sai ka bata mulkin. Eh, tunda da sun fi iyawa, sauka ka bata. Ba shi ne ba ne? In ko baka bata ba, to ranka daɗe, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ya ga kuɗi, ƙarya kake, sauka ka bata. Yawwa, sauka ka bata. Yawwa. Ah, ai abin da ya faru da Umar bin Abdulaziz kenan. Lokacin da waɗansu manyan mutane suka zo da yara daga garinsu, sun zo su gana da shi a matsayinsa na khalifa. Carab sai yaro ya cire zai magana, ɗan ƙarami, murahik, adolescent, sai ya ce masa, "Kabbir, kabbir, kabbir." Ya ce masa, "Ka bari babba ya magana, ka bari babba ya magana." Su mutanen da suka taho da yaron, delegate ɗin, Wafad ɗin, sai suka ce, "A'a, a bashi ya magana, mu mun yadda ya magana duk da yarintarsa." To yaron kafin ya fara magana sai ya ɗan cakki Umar bin Abdulaziz, sai ya ce masa, "Ranka ya daɗe, inda al'amuran duniya suna tafiya a ƙarƙashin yawan shekaru ne, yawan shekaru, ba fasaha ba, ba ilimi ba, to a garin akwai da ya fi ka ilimi, ka sauka ka bashi. Ai wanda ya fi ka shekaru, akwai da ya fi ka shekaru, ka sauka ka bashi. Haka ne ko ba kamar Umar ya ce, wani abu da ya ce sadakata, haka ne, al'amura ba su tafiya bisa shekaru ba ne. In dai dan shekaru ne, to akwai da ya girme ka a cikin mutanen garin, sai ka sauka ka bashi kalifancin. Ashe kenan magana ce ta ilimi, magana ce ta fasaha. An fahimci wannan? Saboda haka nan ya ce wai iyarsa da ya bata al'amarin da ya shafi abinci, gidansa ya zauna lafiya. To ka sauka ka bar shugabancin, ka biya yarka don gari ya zauna lafiya gaba ɗaya. Ba shi kenan? Allah sauka. Dai musulunta ne? To mun samu karuwa a musulunci. Taso, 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 taso. Yawa, assalamu alaikum. A kar ka durƙusa, ba a durƙusa. A babu. Don't bow down. It's prohibited in Islam to bow down for anybody. We are all the same. You understand? What's your name? Kana jin Hausa? To alhamdulillah, yana jin Hausa. Da kana wani addini ne? Me, wani addini kake? Kirista. Yanzu ka sha'awai ka shiga musulunci. Ba wani ya tilasta ka ba, haka kawai da kai da willingly, kai da kanka da yardanka. To alhamdulillah, musulunci ma'anansa shine ka yarda ba za ka bauta ma kowa ba sai wanda ya halicce ka, ya baka abinci, ya raya ka, in baka da lafiya ya baka lafiya, in kana neman wani abu ya baka. Allah shine kaɗai ake bauta. Ba a bautan Annabi Muhammadu, shi ma bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya zo ya isar da aikarsa, ba bautansa muke yi ba. Mu muna bautan da halicce mu shine Allah. Ka yarda da wannan? Ka ce la ilaha illallah. La Muhammadu Rasulullah.
ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
To ka zama musulmi. Ya yarda ba zai bauta ma kowa ba sai Allah shi kadai. Ya yarda Annabi Muhammadu kuma dan aikan Allah ne, manzon Allah ne. Kamar yadda Annabi Isa manzon Allah ne, dan aikan Allah ne, yasa ba ma zagin sa, ba ma ci masa mutunci, mun yarda manzon Allah ne, ya isar da aikancin sa kuma. Sunanka me sunanka?
Sunan da nake amfani da shi, John Danjuma.
John Danjuma. To idan mutum ya musulunta, ana son ya samu wani suna daga an ji za a kyautata masa zato. Da haka nan, maimakon John Danjuma, kana iya canjawa ka sa Danjuma ma ba laifi. Ko ka zaɓi wadda kake so, wadda duk sunan da kake so. Kabiru, very good. To saboda your name is Kabiru. Yan sunansa Kabiru. Alhamdulillah, musulunci ya samu karuwa. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah ya kyautata musuluncinka. To idan musuluncin aka shiga ana samun jarrabawa, test wani lokaci. Idan ka samu test, ka yi haƙuri. Yawa, mu da muke ciki ma muna samun jarrabawa, balle kuma sabon shigowa, zai wuce. Yawa, idan akwai yan uwanka mai yawa da su bance ka ba, za su iya kuntata maka ko a kore ka a gida, ko in kana da sana'a ƙwace, ko kana da mata ƙwace, duk wannan ka yi haƙuri, zai wuce. An gane wannan? Yanzu kun ga magariba lokacin ta bai wuce ba.
Za a kai shi, zai yi wanka, zai yi sallar magriba, zai yi sallar isha'i. Waye ya taho da shi? Malam yau nan. To alhamdulillah, to alhamdulillah. Ku ka dama duk musulmi ne ko? Yara ne. Dan dangane garu security. Dan garu ne, garu security. Garu security. Garu security. To alhamdulillah, mun gode. Yawa, a koya masa abin nan. Yawa, ga malam Ya'u nan, mun gode. To Malam Kabiru, Allah kyauta musuluncinka. Allah kyauta, Allah haɗa mu gidan aljanna. Yanzu mun zama ɗaya, ba bambanci. No differences. Yanzu we are all the same. Ka gani, abin da ya same ka ya same wanda ya same ya same ka. In akwai wasu abubuwa na corruption da kake, ko neman mata ko shaye-shaye, wannan musulunci ya hana, ka bari. Allah ya saka. Yawa, mun gode. Yawa, to waye mai tambaya? Malam, kana ta daga hannunka, bismillah. To a'a, ma bar na takardar nan. To ɗaya ne, to bismillah.
A nan yana ce, yana tambaya ne wai me matsayin ko kuma so yake a yi nasiha ga waɗansu da suke can Adamawa game da wai sukan sa hijabi domin su nuna goyon baya ga wanda take neman takara.
To kun ji, ya ce wai akwai wani yayi, akwai wani sara a Adamawa State, sai wasu na sa hijabi wai don su nuna sai mace. To kun ga izgili ya shiga. Wanda ya yi wa hijabi izgili kafiri ne, ittifaƙan, babu saɓani. Wata sha'irar cin shari'a musulunci kai mata izgili ka zama kafiri. Kuma idan kun sa hijabi in dan ita ne, me yasa muka ga ita ta fito babu hijabin? Kaga izgili ya shiga. Kaga illa ɗaya ko? To Allah kaɗai ya san illan da zai faru in ta hau shugabanci. Sauran matan arewa, Allah kaɗai ya san abin da za su yi mana. Allah kaɗai ya sani, sharri ne wallahi, sharri ne. In ta zama gwamna, Allah kaɗai ya san matan arewa abin da za su yi kuma. Wallahi Allah kaɗai ya sani. Yawwa. Za ta ba mu aiki da matanmu, za ta ba mu aiki su riƙa koyi da ita. Kowace mata ta yi buri ta zama menene? Gwamna. Ta zama 'yar barandan Yahudawa. Allah ka tsare mu da wannan sharri. Allah ka kada ita. Allah ka kada ita. Allah ka kada ita. In kuma ta ci, Allah ka jarrabe ta. In ta ci, Allah ka jarrabe ta. Wannan shine aqidar mu. Ba boyo boyo. In ta ci, Allah ka jarrabe ta. Dan ka san Allah zai iya jarraba mu sai ta zo ta ci. To cin ba shi ba ne, Allah zai iya jarrabanta. Ina ɗan baba Suntai, ina yake? Bai ci ba? Yana ina? Yana tsakiyar gwamnan, yana jin daɗi, Allah ya kada shi. Ina Yakowa na Kaduna? Sai da ya ci, yana jin daɗi, Allah ya kada shi. Ko ba haka ba ne? Da haka cin gwamnanki ko cin gwamnanka ba shi ba ne, kaga ƙarshen ka. Al'umuru bi khawatimiha, ƙarshe ne ake lura, ba farkon ba. Ƙarshe, ƙarshe ba farko ba. Ka san na farko, baka san ƙarshe ba. To mu muna addu'a kada Allah ya bata. Yawa, in kuma ta ci, Allah ya jarrabe ta. Kar ta zama mana musiba ga matanmu, ga 'ya'yanmu, su riƙa koyi da ita. Don musiba ce. Sai ta zama reference, ta zama abun hujja. Yawa. Ku ko malaman Adamawa na sunna da kuka ja baki kuka yi shiru, kuka ƙi magana, Allah ya jarrabe ku. Allah ya jarrabe ku. Waɗanda suka yi magana, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Saƙo ne zuwa gare ku, ku ja bakin ku yi shiru saboda ɗan abin da za a ba ku, ku saje da malaman bidi'a. Eh, malaman bidi'a kan dama su ai halal ne, amma kai mai ƙaryan sunna, ka ƙaryata hadisin manzon Allah, ka ƙaryata hadisin manzon Allah saboda ɗan abin da za a baka. Hadisi ne fa ingantacce, duk malaman duniya sun yarda ingantacce ne. Kuma hadisin ma farkon sa a ƙasan kafurai ne fa aka ce an shugabantar da mace. Ai da ya kamata a ce ai manzon Allah ba ruwansa da ƙasan kafirai, to sai a ƙasan musulmi shi ne za a ƙaryata manzon Allah? Yar Kisra ne ba da ta mutu aka bai manzon Allah labari ba ga abin da ya faru. Kisra ya mutu a Farisa lokacin ƙasan kafirai ne. Manzon Allah ya wannan hadisi ya ce to duk al'umman da suka shugabantar da mace ba za su rabauta ba. Oh, kafirai ma ba su rabauta ba, sai musulmi ko? Sai musulmi su ne ko? Kuma gashi majalisar manzon Allah ba mata, na Abubakar ba mata, na Umar ba mata. Wannan bai ishe mu darasi ba? Inda abun kirki ne, me yasa ba su kawo mace ba? In abun kirki ne, in ana yi, ai da na gaba akan ga zurfin ruwa. Ba an ce mi koyi da manzon Allah ba? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ai an ce muna da abun koyi kyakkyawa ga manzon Allah ko? To ya sa mace a majalisar sa? Ku malaman Adamawa ku gaya mana.
Abubakar ya saka, Umar ya saka, Usman ya saka, su ba su iya ba ne, su ba su sani ba ne, ba san mata suna da tausayi ba, ba san mata suna da taimako ba, ku ne kuka sani, malaman zamani, 'yan barandan Yahudawa, wakilan menene? Dek, wakilan dek Yahudawa masu ƙoƙari sai sun fito da mata daga gidajen mazajensu, suna gogayya da maza a titi, su zama marasa kunya. Zalla ce kunya abu ne mai kyau, ya fi dacewa da mace. Kunya abu ne mai kyau ga dukkan mu, amma mace ta zama mai kunya ita ne fi. Saboda gaba ɗaya mace rayuwanta a kunya yake. Me yasa mata a zamanin manzon Allah idan suna tafiya unguwa sukan kauce wa maza har ta kai ma tufansu yakan samu matsala a nan saboda mannuwan kago, don su rabu da mata, su rabu da maza. Mata fa kauce wa maza haka suke rabawa. Kai mu al'ada mu ma nan ƙasan Hausa, kun san dalilin da yasa da mata suke tafiya sada zumunci da daddare, suke zuwa unguwa da daddare? Sai da daddare suke tafiya. Kun san me yasa? Ai ba haramun ne ta tafi da rana, me yasa suke tafiya da daddare? Kunya, kan su haɗu da maza a ganta. Haka ba a ɗabi'an ƙasan Hausa take fa. Da daddare suke tafiya unguwa da daddare, nan ma a ba su ɗan rakiya, wani yaro ya raka su da fitila a can gaba. Ko ba haka ba ne? Oh, yau rashin kunyan mata ya kai ma ba ma fitowar da ranan ba, kuma suna shugabanci maza. To wani ayamiya da ita arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wajen kewa mata ko ba wajen mata kenan ko? Yan dek, yan barandan Yahudawa, yan interfaith, ka san duk su ne, duk Yahudawa suke kira waɗannan ƙungiyoyi, su ne. Sai sun rusa shari'ar manzon Allah, sai sun rusa musulunci, sai sun mai da musulunci ɗaya da addinin Kirista, sai ya zama daidai san makal, a kasa gangance, a kasa bambance wanne ne gaskiya, wanne ne ƙarya, wanne ne musulunci, wanne ne kafurci, wanne ne musulunci, wanne ne yahudanci. Ya sun yi haka. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce afafau atatau, Kirista da Yahuda ba za su yadda kai mutum ba ne sai ka bi addinin su, hatta tattabi'a millatahum. To yanzu yaƙin da suke kenan, mu bi addinin su, mu bi addinin su. Matan suna tafiya ba hijabi, mu ma matan su tafi ba hijabi, ko ba haka ba ne? Mu zama ɗaya. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna burin ku kafurce kamar yadda su ma suka kafurce don ku zama daidai, ku zama san makan. Burin su kenan. Ku kafurta kamar yadda su ma suka kafurce ma Allah, ku zama daidai, ku daina kyaman juna. A in shi kai kafiri ne, kai kafiri ne, ai ba kyama. Kuma da su abin da suke ki kyama. Duk kafiran duniya ba abin da suke ki kaman kyama. To wannan kyama ake so a kawar da sunan interfaith, da sunan mulkin mace. Mu mun daɗe da gano ku, an kuma karantar da mutum muna Madina. Duk waɗannan strategy din an karantar da mu. Da haka muna ganin ku garau, kuma da mu gaya muku gaskiya har zuwa ɗan kwanakin da suka rage mana. Da mu faɗa. Wanda zai zagi, an riga ka an yi. Wanda zai izgili, an riga ka an yi. Wanda za ka yi sharri, an riga ka an yi. An riga ka an yi. Yawwa, an riga ka an yi. Ba kwanan nan wani ya zo mun sharri ba, ya ce sun kawo mun kuɗi? Ba sharri ya faɗa ba? Ba sharri ba ne? To, an yi sa'a ma ku da ba ku ce kun kawo mun kuɗi ba. Da ba ku ce gwamnan can ne kawo mun kuɗi ba. Ni dai ban san gwamnan ku na can ba. Billahi allazi la ilaha, ban san shi, ban taɓa magana da shi ba. Kuma ba ruwana da shi. Ba ruwana da shi. Shi ma abin da ya laifi ne tsayar da mataimakiyarsa mace, shi ma ɗin ma laifi ne. Ko ba laifi ba ne? Laifi ne. Amma dama dama dai, da ce overall ɗin mace ne. Yawwa. Amma haramun ne ma mace ba ta yi deputy gwamna ɗin, haramun ne. Haramun ne. Haramun ne.
Amerika karan kanta.
Amerika karan kanta.
Sanin illar mace ta yi mulki.
Sanin illar mace ta yi mulki.
Hillary Clinton ai ta ci zaɓe.
Hillary Clinton ta ci zaɓe, gaskiya ne. Suka yi, yadda suka hana ta.
Electoral College.
Electoral College, su suka kada ita, gaskiya. Suka ƙwace ta. Ai sun san illar mace. Hillary Clinton ta ci zaɓe. Uwar demokuraɗiyya Amerika. Tushen demokuraɗiyya, cibiyar demokuraɗiyya, amma Hillary Clinton hana ta suka yi, saboda sun san illar mace. Sun sani. Sun san illar mace. Naqisatu dinin wa aqalin, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Haka manzo Allah ya faɗa. Ce naqisatu dinin wa aqalin. Yace suna da raunin hankali da raunin addini mata. Abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne.